Bismillahir Rahmanir Rahim. Ba ɗaya bane. Babi na 27. To masu saurare dai, kada ku manta da ku ringa danna mana subscribe tare da alamar ƙararrawa, ta yadda za ku ringa samun sabbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Idan ba ku manta ba, a baya mun tsaya a inda Sokoto ɓangaren su Afiya. Shin menene ya faru suka bar gidan gwamna? To a nan muka tsaya, yanzu kuma za mu ci gaba. Bayan Hajiya Uwani ta fita, suka je ɓangaren Daddy. Zaune suka same sa, Lili ta ce, "Honey, magana muke son yi da kai. Kuma don Allah ka yadda da shawarar da muka yanke, kar ka ce mana a'a, ko don tsira da mutuncinka." Daddy ya ce, "Ina jin ku, amma ban da zancen saki, babu wacce zan iya rabuwa da ita." Afiya ta ce, "Mun yi magana da Hajiya Uwani, idan har muna son ka tsakani da Allah, to mu nemi takardar saki a wurinka, mu bar gidan nan. Idan ba haka ba za ta yaɗa wannan bidiyo a duniya kowa ya gani. Kaga ta ɓata ma siyasa, ta zubar ma da mutunci. Saboda haka muka yanke shawarar za mu yi kamar rigima ta faru tsakaninmu har ka sake mu. Za mu tattara kayan mu bar gidan nan har zuwa lokacin da za a gama zaɓe, sai mu dawo. Kafin lokacin za mu yi duk abin da ya dace domin mu raba ta da wannan bidiyo. Duk lokacin da kake buƙatar ganin mu za ka iya zuwa." Ajiyar zuciya ya sauke cikin gamsuwa da maganar sai ya ce, "To shi kenan. Allah yi mana jagora." Suka amsa da amin. Nan suka fara hayaniya kamar masu faɗan gaske. Ƙarshe suka kira mai mota ya kwashe musu kayansu. Wannan shine abin da ya faru bayan Hajiya Uwani ta fita zuwa wurin boka. Daddy na zuwa duba su duk ya fita. Kwana ne kawai baya yi wurinsu. Harkokin siyasa kuwa ba su daina ba. Suna yi, sai dai ba su gayyatar 'yan jarida. Abubuwan na tafiya yadda suka tsara su. Hajiya Uwani kuwa ta kasa samun nutsuwa akan maganar da Farida ta gaya mata na kiranta da komai. "Hello Farida, kin dawo?" Ta ce, "Eh, gani yanzu na fito mota, ban shiga ciki ba." "Okay, ki je yanzu, ina jiran ki." Ta ce, "Okay." Farida kuwa sai da ta duba babu wanda ke ganinta, ta wuce fat ɗin Uwani. Tsaye ta same ta a falo. Sai kaiwa da kawowa take yi. Farida na shiga ta ce, "Farida, bani wayarki." "Wayata kuma Mommy, me zaki yi da ita?" Uwa ta ce, "Idan kin bani wayar, cinye ta zan yi ne ko yaya?" Farida ta miƙa mata wayar, tana kallon ikon Allah. Zama ta yi kan kujera ta fara binciken wayar, har WhatsApp da komai, amma bata ga komai ba. Ajiyar zuciya ta sauke, kana ta baiwa Farida wayar ta ce, "Gobe zan je wurin boka. Na karɓo miki maganin da zaki yi amfani da shi. Yadda za mu samu kan Sultan cikin sauƙi. Ya mallaka wa abin da zaki haifa dukiyarsa." Wani murmushi Farida ta yi tana runguma Uwani ta ce, "Gaskiya Mommy ke ta daban ce, Allah ya bar mana ke." Uwani ta ce, "Amin." Farida ta ce, "Mommy, wai ina yan iskan gidan nan ne? Kwana biyu na daina ganin su wurin Sakina." Uwani ta ce, "Bari kawai Farida, ai na jima da aika su gidan iyayensu. Ke ma kin san ba zan taɓa yadda na zauna da kishiya ba. Ko uwar Sultan da na samu a gidan, ai waje na yi da ita tun kafin ya fara harkar siyasa, balle yanzu da wannan tenuwar ta ƙare. Idan ya ci zaɓen takarar shugaban ƙasa zai tsaya, kuma na tabbatar yadda yake da jama'a, mawuyacin abu ne ya kasa cin zaɓe. Kin ga ba zan zama first lady ba saboda mu uku ne." Farida ta ce, "Gaskiya ne Mommy, hakan yayi. Ni zan koma kafin Safwan ya dawo." Suka yi sallama ta fita, uwa na raka ta da harara. Farida kuwa tana fita fat ɗinsu ta wuce. Zuciyar ta fal da zargin Hajiya Uwani. Me yasa ta karɓan mata waya? Me ta yi mata a waya? Saboda me take tambayar ta abin da Hajiya Ruki ta gaya mata? Gashi yanzu ta mutu, bata turo mata komai ba. Wata zuciyar ta ce, "Ai baki kunna datar wayar ba. Ta yi sako zai shigo, kika sani ko ta tura miki kafin ta mutu?" A fili Farida ta ce, "Ina, bata turo komai ba. Ba zan wani kunna data ba, abin da ke gabana ya ishe ni." Har ta shiga bedroom ta ajiye jakarta. Kana ta da falo lokacin Sakina ta fito zuwa kicin, saboda ta ga fitar Sultan ta window bedroom ɗinta. Cikin munafurci Farida ta ce, "Barka da yamma sister." "Yawwa," kawai Sakina ta faɗa ba tare da ta kalle ta ba. Farida ta ce, Idan ba damuwa please, magana za mu yi don Allah, ba dan ni ba. Dakatawa Sakina ta yi kana ta ce, "Faɗi, ina jin ki, sauri nake yi." Farida cikar yadda murya ta ce, "Dama haƙuri nake son baki akan abin da ya faru. Ina mai neman afuwarki, na je wurin Safiya amma ba sa nan. Ina mai baku haƙuri akan abubuwan da na yi muku saboda son zuciya da son abin duniya. Gashi tun yanzu na fara ganin sakayya. Ita wacce ta ɗora ni akan wannan tafarki yanzu ni ce a kyara a wurinta. Ta nuna min ni ba 'yar cikinta ba ce. Yanzu ba ni da wata madogara sai Allah. Dan Allah ki yi haƙuri Sakina. Idan Allah ya sa Suwana ta dawo, ki nema min afuwarta. Bana jin wannan cikin zai bar ni na ci gaba da rayuwa a duniya." Ta ƙarasa maganar tana kuka. Kamar ranta zai fita, jikin Sakinat ne ya sanyi. Karan farko ta ji tsanar da ta yi wa Farida ta ragu a cikin zuciyarta. Dafa kafaɗarta ta yi kana ta ce, "Ba komai, Allah ya yafe mana. Ai wannan cikin ba shine zai saka ki yanke ma kanki hukuncin mutuwa ba. Insha Allah za ki rayu har ki kula da yaronki." Farida ta ce, "Na gode sosai. Allah saka da alkhairi." Cikin Sakinar ta wuce, ta dafa abin da za ta ci, ta kwashe a filet, ta zuba Farida kana ta fito. Har lokacin tana falo. Kwance ta koma duniyar tunani. Sakina ta ajiye mata filet ɗin abinci ta ce, "Maman baby, ga wannan ki ci, gashi na ga an kawo miki magani." Tashi Farida ta yi tana share hawaye kana ta ce, "Na gode sosai, Allah ya saka da alkhairi." Sakinat, ina mai ƙara baki haƙuri. Da farko na yi nadamar ƙaryata saboda cimma wani buri na na daban. Amma yau na yi da na sanin da ba shi da amfani. Ni ma kaina yanzu na san ba za ta bari na na rayu ba. Sakina ta ce, "Farida, ki yi min bayanin abin da ke faruwa." Farida ta miƙa Sakina wayarta ta ce, "Duba ki gani." Bidiyo Hajiya Uwani da take zuba Umman Farida guba cikin abinci. Sai audio na maganar da suka yi da Hajiya Ruki. Har na kisan da za su yi wa Sultan da Farida bayan ta haife abin da ke cikinta. Wani gumi ne Sakinar ta share a fuskarta. Jikinta har kakkarwa ta ce, "Farida, waye ya tura miki wannan bidiyo?" Ta ce, "Hajiya Ruki ce ta kira ni ta ce za ta turo min wani bidiyo mai amfani. Shi ne ban kunna data ba. Ni har na manta sai yau da na je hospital. Muna waya da momi. Take ce min gidan Ruki ta fita. Allah ya yi mata rasuwa. Nan nake sanar da ita mun yi magana da Ruki. Tun a waya, na fahimci hankalin momi ya tashi. Bayan na dawo ta kira ni ta duba wayata. Ba ta ga komai ba. Shine yanzu bayan mun gama magana da ke na kwanta. Ƙawata Asiya ta kira ni. Na hau WhatsApp ta turo min hoton kayan bebi. Ina kunna data saƙon Hajiya Ruki ya fara shigowa. Ban duba ba sai da na duba saƙon ƙawata. Shine na duba na Hajiya Ruki. Na ga wannan bidiyo. Ta yi min text. Hajiya Uwani ba za ta taɓa barinta a duniya ba. Duk ta gano cewa ita ce ta tura su Afiya wannan bidiyo. Kuma ba saboda Uwani ba ta aura Sultan Ummi ta ba ne ta yi mata haka ba. Saboda ita ce ta fara cin amanarta. Hajiya Uwani suna tarayya da mijin Hajiya Ruki ne. Har da ya a tsakaninsu. Jidda ba 'yar daɗi ba ce. 'Yar Alhaji Mansur ce. Farida ta faɗa tana nuna Sakinar saƙon. Zama Sakinar ta yi kana ta ce, "Lallai Hajiya Uwani muguwa ce ajin ƙarshe. Komai za ta iya aikatawa akan kuɗi. Amma shawarar da zan baki a nan, kar ki yadda ki nuna mata kin san komai. Idan ba haka ba, wallahi yadda ta kashe sauran ke ma haka za ta yi miki. Abin da ya fi dacewa da ke yanzu, ki mai da hankali wurin addu'a da ibada. Ki miƙa wa Allah al'amuranki, insha Allah za ki samu mafita. Allah zai dube ki da idanun rahama. Dama wasu abubuwan sukan zuwa bawa domin ya jarraba imaninsa. Yanzu wannan abin ya ishe ki ishara a rayuwa. Matar da kike so fiye da mahaifiyarki, ita ce ke neman rayuwarki ta kashe miki aure, ta kashe mahaifiyarki saboda abin duniya. Duk mai zuwa wurin boka da malami ba zai taɓa ganin daidai ba a rayuwarsa. Wani lokaci har faɗa suke haddasawa tsakanin 'yan uwa ko mata da miji akan abin da ba gaskiya ba ne. Wani lokaci Allah na barin bawa da dabarar kansa ne, kamar da yake Allah ya baki da dabarar kanki. Da yake kina da rabo a duniya, shine ya nuna miki wannan gaskiya tun lokaci bai ƙure miki ba. Saboda haka yanzu shawara ta rage ga mai shiga rijiya. Ko ki mai da hankali wurin neman gafara Allah, ki dage da addu'a, ki ajiye biyar malamai da bokaye, ko ki ci gaba da maganar uwa ne.
Ko ki ci gaba da bin Uwani. Ki kai ƙararta wurin Allah kawai, za ki ga ƙarshen ta. Ki ci gaba da nuna mata kina tare da ita. Idan ba haka ba, idan ta fahimci wani abu akwai matsala. Rungume Sakina ta yi tana rushewa da kuka ta ce, "Na gode, na gode, Sakina. Dama wanda kake ɗauka makiyinka shine masoyinka. Insha Allah zan bi shawararki." Sakina ta ce, "Allah ya shige mana gaba." Nan suka zauna falo suka ci abinci. Sakina na jin Sultan ya dawo ta ce, "Farida, mu kwana lafiya. Almasifatu ya dawo." Ta kwasa da gudu ta shige bedroom. Ta saka ki. Sultan ya shigo da sallama, Farida ta amsa. Tana gaida shi. Ita ma ta shige bedroom ɗinta. Kwanciya ta yi tana sakin wani marayin kuka. Ga rashin uwa, ga rashin sanin waye ubanta. Yana raye ko ya mutu. Ga wannan cikin na boka da ke jikinta. Idan ta ce za ta zubar da shi ta yi kisan kai, kuma ta ƙara a kanta laifi a wurin Allah. Wannan masifar da me ta yi kama. Ganin kuka ba shine zai kawo mata mafita ba. Bathroom ta shiga ta yi wanka, ta da ɗora alwala. Ta tayar da sallar nafila. Bayan ta kammala karatun Alkur'ani mai girma ta yi. A hankali ta fara jin sanyi na maye mata gurbin zafin da zuciyar take yi. Damuwarta ta gushe. Addu'a ta yi sosai ta kwanta bacci. Baccin kuwa ya kwashe ta mai nauyi wanda ta jima ba ta yi irinsa ba. Ko mugayen mafarkan da take yi yau ba ta yi ba. Bangaren Daddy kuwa yanzu gaba ɗaya baya samun lokacin zuwa duba su Afiya saboda zaɓe saura kwana 2 ya rage. Baya komawa gida sai cikin dare. Uwani kuwa yanzu tsiyarta take shukawa son ranta. Gaba ɗaya ba ta tuna Allah da mutuwa. Ana gobe za a gabatar da zaɓe. Bata kwana Sokoto ba, Maiduguri ta kwana wurin boka. Suka sha shagalinsu. Kana ya bata maganin da za ta kai wa Farida ta yi amfani da shi. Ta ce, "Boka, ina so ka duba min da gaske cikin Farida na boka ne?" Ya ce zai duba. Nan ya yi iyayensa bai gane komai ba. Amma sai ya ce mata da gaske cikin boka ne, ba na Sultan ba ne. Saboda duk abin da ya babu wani haske. Shi yasa ya gaya mata. Ta da gida washe gari ranar zaɓe garin Sokoto. Ko ina jama'a ne. Cike take da mutane sosai, wasu har faɗa suke da 'yan ta'adda. Sai da aka baza sojoji saboda sun fi ƙarfin 'yan sanda. Zaɓe ya yi zafi, kowace jam'iyya tsakanin PDP da APC na ba da wuta, amma PDP ita ce a sama. Ƙarfe 6 na yamma aka gama jefa ƙuri'a, kowa ya koma gidansa. Ana jiran gobe ta yi a faɗi sakamakon wanda ya lashe zaɓen gwamnan jihar Sokoto. Mafi yawancin mutanen sun saka ran Abban Jamal ne zai ci zaɓe, wasu kuma Abban Sultan. Washe gari ranar faɗin sakamakon zaɓen, misalin ƙarfe 11 na safe. Jama'a suka kunna gidan rediyo da talabijin domin kallo. Nan fa hankalin kowa ya koma kan talabijin lokacin da aka fara ƙidayar ƙuri'o'in. Ba kammala ƙidaya ba sai ƙarfe 5 na yamma. Kana aka sanar Muhammad Yusuf ya samu damar kuma lashe zaɓe a karo na biyu. Nan gari ya ɓarke da kuwa, masu farin ciki na yi, masu baƙin ciki na yi. Daddy kuwa sujjada yi wa Allah saboda a yadda zaɓen ya zo, ko shi ya ɗauka Abban Jamal ne zai lashe zaɓe. Sai gashi ya bashi tazarar ƙuri'a miliyan 1,000. Manyan 'ya'yansa mata guda biyu duk sun zo taya mahaifinsu murna lashe zaɓe. Washe gari direba ya je ya ɗauko su Afiya tare da kayansu. Lokacin Hajiya Uwani tana can tana hidima da ƙawayenta da suka zo taya ta murna. Daddy ma ya fita. Sakinar dama ta san da zuwansu. Fat ɗinsu ta wuce saboda Farida bacci take yi, saboda akwai maganin bacci da daktu ya bata. Rungume juna suka yi, Sakinar ta ce, "Kai ku cika ni kar ku lashe wa bebi na hanci. Na ga cikin nan ya ƙara girma." Afiya da ke dalili waye zai fara haihuwa? Afiya ta ce, "Laila ce za ta fara haihuwa, sati 2 ne tsakaninmu. Amma Allah shi ne mafi sanin daidai. Ki san maganar dakto hasashe ne kawai." Lili ta ce, "Haka ne kam. Ni yanzu kwana 2 kullum sai na yi mafarkin Hana wallahi. Tana ɗauke da baby boy da wani mutum a bayanta, amma bana ganin fuskarsa. Haske kawai nake iya gani. Ga dukkan alamu Hana bata cikin mugun hali. Tana cikin farin ciki ita da yaron da ta haifa. Wannan bawan Allah yana kula da ita, baya cutar da ita. Allah ya bayyana ta." Suka amsa da amin. Farida ta ce, "Wai kun san Farida ta gano Hajiya Uwani ce ta kashe ummanta?" Afiya da son jin labari ta ce, "Kutumar uba, waye ya gaya mata? Fatar yau sun ci uban juna ita da Uwani." Sakina ta ce, "A'a, Ni ce na hana ta. Nan ta ba su labarin komai. Lili ta ce wallahi Hajiya Uwani ta cika muguwa azzalima. Hatsabibiya. Wallahi ba za ta yi ƙarshe mai kyau ba. Amma fa na ji daɗi da Farida ta dawo kan hanya. Ko ba komai yanzu za ta dawo rayuwa mai inganci. Abin da za ta haifa zai tashi cikin kulawa da tarbiyya mai kyau. Saboda tana da ilimi fa. Rashin uwar riƙo ta gari shine yasa ta lalacewa. Duk abin da aka ɗora ta akai shi take yi. Allah ka yafe mata, ka yafe mana baki ɗaya. Sakinat ta ce amin. Jiya har fat ɗinku ta je za ta nemi gafarar ku. Bata gan ku ba. Shine ta ce ko da ta mutu don Allah ku yafe mata. Afiya da dalilai suka ce ai mu babu abin da ta aikata mana. Saboda tun kafin Abban Sultan ya aure mu da Hajiya Uwani ta saka su a gaba lokacin Sana tana amarya muka yi faɗa. Ba mu sake samun matsala ba. Idan ma akwai wani abu mun yafe mata, Allah ya sauke ta lafiya. Sakinat ta ce amin, bari na kawo muku abinci. Ta fita. Faɗinsu ta koma falo ta samu Farida ta yi tagumi. Sai da ta dafa kafaɗar ta kana ta zabar. Sakina ta ce haba Farida, me haka dan Allah? Ki rage yawan tunani ko dan lafiyar abin da ke cikin ki. Mu je wurin Safiya sun dami hira kin ji? Ta ce idan momi ta ganni fa. Sakina ta ce idan ta yi magana ki ce duk cikin abin da ke shiryawa ne. Kicin ta shiga ta ɗauko abinci suka fita. Fadar Lili suka baje suna hira sai jan Farida suke a jiki. Gaba ɗaya ta shiga wani iri kamar ba ita ba. Hajiya Uwani kuwa bata san wainar da ake toyawa ba. Sai bayan sallar Isha ta fito tana kiran wayar Farida. Ta fito ta karɓi magani. Bayan faɗin su Farida ta samu Hajiya Uwani ta ce momi, ki san abin da ke faruwa a gidan nan kuwa? Uwani ta ce a aya aka yi ni. Farida ta ce wallahi su Afiya ne suka da gidan nan. Ashe ba sakin su daɗi yayi ba. Durin uwa, wallahi ba zan yarda ba. Yau sai an yi masifar da ba a taɓa yi ba a gidan nan. Farida ta ce ni dai momi na wuce. Kar a ji mu a nan, duk abin da ke faruwa zan riƙa ka miki labari. Saboda na shiga cikin su yanzu na nuna kamar ina ƙaunar su. Kuma fa wawaye ne, su sun yarda da ni. Har abinci na ba su suka ci. Uwa ni yawa yarinya kirki. Kin ga na san yadda zan yi da su. Tunda sun yarda da ke, je ki kawai sai na neme ki. Farida ta koma faɗin su, zuciyar ta ba daɗi. Ji take kamar ta shaƙe Hajiya Uwani ta mutu. Kamar yadda ta shaƙe mata mahaifiya. Kamar yadda ta kashe mata mahaifiya. Sakina ta kula da yanayinta. Ta ce Farida lafiya kuwa? Ta ce momi ce ke bani mamaki yadda take abubuwan gabanta. Babu alamar imani, kanta kawai ta sani. Dan ta gaya ma Sakina da yadda suka yi da Uwani. Sakina ta ce yau watawa daurewa zaki ci gaba da yi har zuwa lokacin da Allah zai fallasa ta. Yanzu bari mu jira abin da zai faru. To masu saurare, za mu dakata a nan sai mu ƙara haɗuwa da ku a cikin shiri na gaba domin jin yadda.